Jam'iyyar APC a jihar Oyo ta bayyana shirin hukunta duk wani mamba da aka samu da hannu a aikata ayyukan cin amanar jam'iyya. Hakan dai na zuwa ne bayan wasu shugabannin jam'iyyar biyu sun yaba wa gwamnatin PDP ta Gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo. APC ta ce ba za ta sake lamuntar cin amanar jam'iyya da rashin ɗa'a ba, tana mai cewa duk mai ƙoƙarin dagula tafiyar jam'iyyar zai fuskanci hukunci. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jam'iyyar APC a jihar Oyo ta fitar da sanarwa mai cike da gargaɗi, inda ta ce za ta ɗauki matakin ladabtarwa kan duk wani mamba da aka samu da hannu a cin amanar jam'iyya. Sanarwar na zuwa ne bayan wasu rahotanni na kafafen yaɗa labarai sun nuna cewa wasu shugabannin APC biyu sun nuna goyon baya ga gwamnatin PDP ta Gwamna Seyi Makinde. Jaridar Tribune ta wallafa cewa mai magana da yawun jam'iyyar, Olawale Sadare, ne ya fitar da sanarwar a garin Ibadan. APC ta yi barazanar hukunta 'ya'yanta a Oyo. A cewar Sadare, saɓawa jam'iyya da rashin ɗa'a sun daɗe suna dagula tafiyar APC a jihar, yana mai cewa yanzu lokaci ya yi da za a tashi tsaye domin kare martabar jam'iyyar. Jaridar The Nation ta wallafa cewa banda son zuciya da rashin tarbiyya, babu ɗan jam'iyyar kirki da zai riƙa yawo yana yabon gwamnatin PDP da ke ɓarnatar da dukiyar jama'a tsawon shekaru 6 da suka wuce. Sadare ya ce tuni jam'iyyar ta gaji da cin amanar wasu da ke rura wutar rikici, kuma shugabannin jam'iyyar za su ɗauki matakin ladabtarwa ba tare da wani rangwame ba. APC ta gano masu yi wa PDP aiki a jihar Oyo. Sadare ya ƙara da cewa binciken da jam'iyyar ta gudanar ya tabbatar da cewa wasu da ke iƙirarin kansu dattawan APC sun yi aiki wa PDP kwanan nan ba tare da wani dalili na ƙwarai ba. Duk da haka, ya ce jam'iyyar za ta saurari waɗannan mutane idan akwai yiwuwar a fahimtar da su kuskurensu. Ya ce duk wani mamba na gaskiya ya kamata ya tsaya tsayin daka kan samun nasara, wanda ke nufin tabbatar da nasarar APC a gaba ɗayan jihar Oyo a zaɓe mai zuwa. Jam'iyyar APC ta nemi haɗin kai a jihar Oyo. Kakakin jam'iyyar ya ce shugaban APC na jihar, Olayide Abbas, da sauran shugabanni sun yi aiki tuƙuru wajen sasanta rikice-rikice da kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin jam'iyyar. Sanarwar ta ce da dama daga cikin fitattun 'yan siyasa a jihar sun fara komawa APC, wanda hakan ke nuna jam'iyyar na samun karɓuwa. Sannan Sadare ya gargaɗi duk wani ɗan jam'iyya da ke ƙoƙarin karya wannan gini da aka kafa cewa za a ɗauke shi tamkar maƙiyi, kuma ba za a yi masa rangwame ba wajen hukunta shi.